Allah wa ya aika a kira ni?
Haba Amerika, ya za ka fito daga gida ka ga saurayi a ƙofar gidanka ka yi tambaya wani ya harka kiranka? Ni ne Oscar na kira ka.
To lafiya?
I love you. I love you. Wallahi Amerika ni ne wallahi. Saboda tun lokacin da ka gane da ke da ni abun da na so ka gane farko. Ke den Najeriya, ni den Najeriya. Saboda da kwai zumunci tsakanin arewa da kudu. Lokacin da ina ganka kana tafiya, kana tafiya. Wallahi tun lokaci kafin Sarkin Dawa ya ce ya aure da ke, ni ne na fara ji na son ki. Sai na yi shiru ban fada da ke ba saboda ina ji kunyanki. Kuma Sarkin Dawa ya zo ya doka ya auren ki. Da ya yi aure da ke, ina zo ne zuciya na mu ya lalace cikin bakin ciki. Malam Bela ya ce wai da ke da Sarkin Dawa auren ku ya lalace. Na ce Allah na gode, okay. Ba shi Allah na gode. Sai na ji daɗi.
Amma ka san ne ba kalar auren ka bace. Saboda kai ka san ba jinsi na ba ne, ka koma inda ka auri wata mata taka yanzu ma ka je ka auri wata.
Haba ne da Allah Amerika. Kai menene za ka faɗe wannan? Saboda kai akwai matan da ya ce kar ka yi aure ne. Eh, akwai mutum da ba za ka yi aure ba, kai ba den kasa ne gari ba. Ka daina yi lalashi wani jinsi da wani jinsi, duka da ni da kai da ne. Haba dola. Menene zan ka aure ni wallahi zai ka ji daɗi. A lokaci ne za ka san ka yi aure ka kale Sarkin Dawa.
Dan Allah ka rufa min asiri ka bar ƙofar gidan kafin mutane su ganka. Wannan abun kunya ne ma a zo ganka ina tsawa da kai.
Wallahi dan kashe baka so na, I'll pick you myself. Sai in kashe kaina, kuma dan na kashe kaina, kai ne ka yi kosin ya je. Kuma ba za ka shiga komai ba, trouble ne zai ka gani.
Ka daɗe baka kashe kanka ba.
Merka! Merka! Chineke o! Oh! I no go fit believe. Wallahi, anyway, anyway, I will know the way that I will find to marry that woman. I no go fit believe. Wallahi, I no go waste my time for Kano without marrying Hausa girl. Ba zan lalace lokaci mu ba. Ina kishin kasana, ban yi aure Hausa ba wallahi. Dole ne duk abin da zai ka faru. Wallahi, na rantse da Allah. Duk wurin da za ka shiga, zan je sai na sun da sai na aure da ke wallahi. Saboda menene? Ke ba den Najeriya ba, ni ba den Najeriya ba. Dan saboda laladanki da lalada na da bambanci. Saboda menene? Laladanki da nawa ba di ba zai hana ki ka yana ki lalada ba. Ka laladanki ni ma da yin lalada nawa. Wallahi, I will marry you. I swear to God, I will marry you. I no go believe. I will come back. Wallahi, I will come back this house. I no go fit believe.
Hayo. Habiba.
Na'am.
Wallahi tun jiya nake son in miki wani albishir. Na lura kina shan wahala a gidan nan. To gaskiya wajibi ne a kaina in tausaya miki. Shine na yanke shawara, na yi tunani, na ce to bari in samo miki kanwa wacce za ta zo ta ɗan ɗauke miki wasu wahalhalun, ta taya ki aiki a gidan nan.
Gaskiya da ka taimaka wa kanka, ni daman ayyukan ma sun min yawa.
Haka ne. To amma fa ba ina nufin wai yar aiki wanda yake tunani ba.
To.
Kamar yadda ko Alƙur'ani da aka tashi magana aure ake cewa biyu ko uku ko huɗu har za ku yi adalci. To biyan zan, ma'ana zan yi miki amarya.
Kishiya?
Wallahi za a kawo yarinya in Allah ya yarda. An gama komai ma.
Yanzu kai baka ganin irin yanayin zaman da muke da kai? Abin da za mu ci ma da ƙyar kake kawowa?
To yanayin da muke tare shi ita babu ai bata wuce komai ba. Kuma ita kaddara in ta faɗo ta alheri ko akasin haka ai wani abu ne. Saboda haka shi aure na farko kin ga ba tara kuɗin sa ake ba. Idan Allah ya kaddaro za a yi shi sai kiga kuma Allah ya kawo hanyoyi na buɗa. Saboda haka Allah ya buɗa min wasu hanyoyi yanzu wanda nake ganin ya kamata a ce na ƙaro wata yarinyar dan mu zo mu haɗu gaba ɗaya mu ci arziki tare.
Wallahi ba za ta faru ba. Kishiya dai a gidan nan ba za a kawo ta ba. A cikin wannan rayuwan ba zan yadda ka ɗauko 'yar mutane ka kawo ta cikin wahalan nan ba.
To wani irin hali ne? Halin wahala ne?
Da raina da lafiya na ina numfashi haka ba za ta taɓa faruwa ba, Ayuba. Ni dai na jure, amma wata ba zan yadda ta zo ta shiga cikin wahalan nan da nake ciki ba.
Da Allah ina zuwa. Ke Habiba, bari in tambaye ki. Da ni da ke waye ke auren wani?
Kai kake aure na, amma Ayuba kishiya a gidan nan ba za a kawo ta ba gaskiya.
To idan ni nake auren ki ya zama wajibi akan ki abu umarni na.
Umarni ba zan bi ba, aure kam babu, ba za a yi shi a gidan nan kan Ayuba, baka isa ba gaskiya.
To shikenan.
Ba za ka kawo ta ba.
To shikenan. Ni da ke ma ga wanda yake waye gaba da wani. Wallahi tallahi auren nan an yi shi an gama.
Mu zuba da kai.
Yawwa.
Ba za a yi ba.
In ba so yake hawan jini ya kama ki ma wallahi tallahi.
Ba za a yi ba dai.
Ka zo kana ta wani maganan aure aure aure. Bai da ma kuɗin da zai ƙara auren, kawai faɗa yake yi. Amma fa ko da yake mazan nan ba su da tabbas, wataƙila wani ne ya mishi sadakan wata.
Ka ji ko labarin 'yar nan gidan an kusa bikinta?
Na ji. Ya gaya mu. Sati 2 ko?
Wallahi.
To fa.
Allah ya kawo na 'yar mu.
Ai yake ce, ni na bar miki fa. Yawwa. Ina yar taki take?
Tana ɗaki.
Gata.
Hadiza! Hadiza! Hadiza!
Na'am.
Zo, 'yar gatan baba.
Yar gatan baba kai.
'Yar gatan baba dai.
Yar gatan baba ce kafin
Nan da dawo.
Malama Hadiza. An ɗan yi wanka ne?
Eh wallahi.
'Yar gatan baba.
To ai yayi ga yanan an yi fes ai. Yayi kyau. Hadiza, tambayar ki zan yi. Hadiza, wai a cikin samarinki da suke zuwa nan har yanzu baki fidda ko ɗaya ba ne?
Ka san halin samarin nan na zamani ba su da tabbas, sai addu'a.
Ina wannan yaron da yake zuwa da wanda ta gaya min yana zuwa?
To abun ne sai addu'a, tun da aka yi magana nan da shi har yau shiru.
Hadiza, abin da yasa kika ji ne miki wannan magana. In fa baki fidda miji ba, za fa ki gane miki miji ne. Domin ni ina da wayan da zan baki din in na gani kin ki.
To ni ba za a yi haka da ni ba. Ni fa duk abin da zai takura mata ba so
To zan bar ta a gaba na ta girma ne haka muna tare muna zaune tare.
Duk ga su nan wa'anda suka fita girma, so kake kai mata abin da za ta tafi ta dawo mana?
Tashi je ki Hadiza. Allah shi miki albarka. Amma kina ji na ko?
Je ki kin ji?
Ki yi ƙoƙari ki fidda miji. Ki yi ƙoƙari, ni ma zan ta addu'a.
Za mu yi magana da ita. Ni ba na son abin da za ka ɓata mata rai, je ki kin ji?
Zan ta addu'a. Eh, a'a ni ma ba na son ran ta ya ɓaci ai.
Je ki. Je ki.
Ba ke kaɗai wacce kike son ran ta ba ki san a'a a'a. To. Kina ji na?
Bandashe. Zo. Nawa nawa bandashen?
₦20.
Guda ɗaya?
Eh.
To guda nawa ce a ciki?
Gashi nan da yawa.
Za ta kai 30?
Eh, za ta kai.
To nawa za ki mai ragi?
Kai, an hana ni a gida.
Ba ragi? To idan zan miki juye fa?
Juye.
Ma'ana in zan saye duka.
An hana ni.
To idan aka miki ƙari ba ana ki karɓa ba ko? Yawwa, ni na san ba ana ki karɓar ƙari ba, amma an hana ki karɓar ragi ko? Eh, yayi daidai wannan. To irin ki damu muke nema. To yanzu abin da za a yi, zan siye duka. Ki shiga daga cikin nan gida. Za ki ga akwai wasu ai kuliya tana ci ko?
Mene kuliya?
Mage tana ci.
Eh.
Yawwa. To ki je akwai kuliyoyi suna nan maguna. Ki yayyaga musu, zan zo in baki kuɗi.
To.
Sai a ƙara miki 1000. Yawwa yar banɗake. Kai, subhanallah. Yarinya! Mage na ba ta cizo. Ah, mage ta tsora mutum, ta tsora ta yarinya haka? Da ganin mage ta yi doro, ta ce yaw yaw. Shikenan sai ki fita da gudu. Kai, wannan ai sai ki tona sai ki kawo tonan asiri a riƙa cewa ma ni wani abu ne daban. Shikenan. Kai, almajiri, zo nan. Ungo, ba wa almajiran ba malamin ku. Maza a raba in an gama kamun roban nan. Subhanallah. Wannan yarinya Allah ya sauke, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye tonan asiri. Ka ci sirri da fita.
Ai dole in fasa maka baki, dole kuma sai ka biya kuɗin nan.
Duban
Wallahi sai ka biya.
Har da takalmi na.
duba ga haƙuri nan.
Wallahi sai ka biya. Kaji na ce wallahi. Kuma saboda yanzu kai kana tunanin irin yaran nan ne da ka sani, irin wanda ba su da kyakkyawar tarbiyya ba ko? To wallahi sai ka biya.
Asha asha asha
Kai haka
Wallahi sai ka biya.
asha asha
da Allah.
Allah sai ka biya.
Yawwa.
asha asha, ya haƙuri da Allah, ya haƙuri, cika shi.
Yawwa Malam Isa, Alhaji Isa.
A'a, baka sa abin da ya dan ba.
Ya haƙuri, daure daure, cika shi. Kash. Ban ji daɗi ba. Wallahi ban ji daɗi ba. Ban ji daɗi ba wallahi. Kana ji na?
Ina jin ka.
Me zai baka?
A'a, ka san yadda aka yi.
Sharri ne. Sharri ne kawai.
To ai ka bar da in yi magana ko to ka kayar dai bai da gaskiya kenan.
A'a, kai haƙuri. Sharri ne. A'a.
Wannan ni na san wannan.
To
Mage ce fa ta tsorata yarinya.
Eh, ai kai ba abin da ba za ka faɗa ba.
Wallahi ba mage bace ba
Kaga do
yayi shiru.
shi ne.
Ya.
Allah, do annabi kai haƙuri. Da farko kenan.
Yawwa.
Akar makallahu, wannan tsarin da ka ɗauka wallahi ba ƙofa ce mai bullewa ba. Na yi maka nasihan nan da safe, na yi maka nasihan nan da yamma. Haba ma. Manyan mutane suna zuwa ƙofar gidanka, maƙotanka duk suna kallon ka, duk a kasa fahimtar ka. Yanzu wannan da kake yi shine kake ganin yayi da kallon bakinka da jini ba. Ba gani yaro kankani dan cikinka ko jikanka izo idan ga naushin bakinka abba feratan. Wallahi kaɗan ka gani. Wallahi ka in baka ji tsoron Allah ka bar abin da kake yi ba, wallahi wata rana a nan za ka yi mamaki.
A'a. A'a, kakka mun baki.
To ai babba baki zan maka ba, hanyar da ka ɗauko ce.
Eh, haƙuri. Yanzu dai sallami wannan yaron ya tafi.
Kai yanzu na ji duk bayanin da kuke yi, ni kaga makoci na ne. Ka yi haƙuri da Allah, ka zo ni guri na komai ka karɓi da robar da kuɗin da takalmin nata.
To shikenan.
Kaga gidana nan. Yau wato tsoro insha Allah.
Duba ga haƙuri na nan.
Wannan ya fi cire gashi nan, ya cire.
Babu?
Babu. Yanzu ni bayanin da nake maka, yanzu wannan tsarin da ka ɗauka na lalata 'ya'yan mutane, kai a gurin ka daidai ne?
Ni Alhaji.
Na fa sani, na fa sani, na fa sani.
To amma a'a, ai baka ga ai komai kowane mutum da gani akwai yadda ake jarabarsa.
Ka manta baya? Ka manta me na zo na gaya maka ɗazu? To, kai kuma irin taka jaraba kenan.
Eh, kai min addu'a. Eh, kai min addu'a, kai haƙuri.
Allah ya shirya ka.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya shirye ka.
Allah ya baka lada. In an jima ka zo ka karɓi rubutu dan Allah ko la haula ce.
Allah ya shirye ka. Allah ya shirye. A'a, ni ba rubutu nake buƙata ba.
Eh.
Ni buƙata ta ka fito da botikin da takalmin da kuɗin 'yar mutane ka bani in ba su kayan su. Bana buƙatar rubutunka.
Ina gidan Malam Garba.
Ai ni rubutu kullum ni nake yin sha.
Ina gidan Malam Garba mai yan yara.
Ba irin naka ba.
Gidan Malam Garba mai yan yara.
Botikin?
Eh, can nace aje araba.
To Allah ya tsare. Dan Allah ka yi aure.
Ban dashe ce fa.
Dan Allah ka yi aure.
Na ai a'a, an Allah ya insha Allah.
Ka taimaka wa kanka ka yi aure.
An Allah ya yarda.
Allah ya sauka.
In Allah ya yarda.
Allah ya shirya ka.
Insha Allah.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.